To fa, lamarin sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kasancewar mutuwar Aliyu Presido ɗan gaske a cikin shahararren shirin fim ɗin nan na Labarina. Babu shakka a yanzu haka masoya kallon shirin fim ɗin sun fara bayyana cewa idan har aka cire Presido daga cikin shirin fim ɗin Labarina, to ba su ga wanda za su tsaya kalla ba, kasancewar irin yadda Presido yake taka rawar gani a cikin shirin fim ɗin. Lallai babu shakka a yanzu haka fa za ku ji cewa an bayyana mutuwar Presido a cikin shirin fim ɗin na Labarina, tare da bayyana cewa sun gamu da hatsarin mota shi da Sumayya da kuma ɗan nasu Yarima Ahmad. Lallai babu shakka a yanzu haka iyayen Sumayya sun sake shiga cikin wani hali, sannan kuma za ku ji cewa ita kanta Sumayyan ta shiga cikin wani yanayi, kasancewar irin yadda aka bayyana cewa Presido ya mutu a cikin shirin fim ɗin. Tabbas ƙwarai da gaske a yanzu haka fa iyayen Presido sun fara tunanin cewa da sa hannun Kilishi da kuma su Gwanki aka haɗa wannan accident ɗin don ganin cewa an kashe Presido ɗin. Lallai babu shakka akwai gagarumar cakwakiya idan har aka bayyana cewa Presido ya mutu a cikin shirin fim ɗin Labarina, kasancewar irin yadda tun yanzu masoya kallon shirin fim ɗin suka fara roƙo zuwa ga daraktan shirin fim ɗin, wato Aminu Saira, tare da bayyana cewa kada a cire Presido a cikin shirin. To ma sauraro, a yanzu haka dai sai ku gyara zama da biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin mu ɗauke da zazzafan sharhi wanda muke tafa da shi, sannan ku kuma ji cikakken labari dangane da irin yadda masoya kallon shirin fim ɗin Labarina ke roƙon daraktan shirin fim ɗin Aminu Saira da kuma bayyana cewa kada a cire Aliyu Presido ɗan gaske daga cikin shirin, bayan irin yadda suka ga kaɗan daga cikin shirin fim ɗin na Labarina tare da bayyana cewa Presido ya mutu, kuma a yanzu haka Sumayya ta fara takaba. Tabbas ƙwarai da gaske a yanzu haka masu sauraro, muna mai fatan za ku gyara zaman da biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin mu ɗauke da zazzafan labarin wanda muke tafa da shi, wanda a yanzu haka dai muna mai ƙara tunatar muku kafin jin cikakken labarin, idan har wannan shine ziyartar ku na farko wannan YouTube channel ɗin tamu mai albarka ta Kannywood 24 TV, kafin ku wuce wannan bidiyon ku daure ku je ku dangwala mana alamar subscribing kamar haka, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Don hakan shine zai baku damar samun dukkanin zafafan labaranmu, sannan kuma hakan shine zai baku damar samun cikakkun bidiyoyinmu wayanda muke ɗauke da su da zarar mun saki. Babu shakka a yanzu haka fa za ku ji cewa shi kanshi Yarima Ahmad ya ji mummunan rauni a cikin shirin fim ɗin na Labarina, don tabbas a yanzu haka 'yan gidan su Sumayya sun fara tunanin cewa Yarima Ahmad ɗin ma ya mutu. Tabbas idan har aka ce Yarima Ahmad ya mutu a cikin shirin fim ɗin Labarina, to tsakanin gidan su Sumayya fa da gidan mai martaba Sarkin Gabas akwai wata tarzomar da za ta fara a tsakani, kasancewar irin yadda Aliyu Presido aka bayyana cewa ya mutu a cikin shirin. Babu shakka za ku ji cewa gaisawar Presido ta ƙarshe da Raba Gardama bayan ya zo gidansa ganin Yarima Ahmad ɗin a dawowarsa ta biyu. Baba Ɗan Audu ya tare shi tun daga bakin gate suna tare da su Gimbiya Khadija, tare da bayyana masa cewa cap, aiko Presido ya rasu, dan a yanzu haka ma Sumayya ta fara takaba. Tabbas idan har aka ce Presido ya mutu a cikin shirin fim ɗin Labarina, shin me kuke ganin cewa zai kasance a nan gaba? Sannan kuma kuna ganin cewa masoya kallon shirin fim ɗin da dama za su ci gaba da kallon shirin fim ɗin ne ko kuma za su daina kallon fim ɗin, kasancewar irin yadda tun yanzu aka fara danganta Aliyu Presido da mutuwa, ganin irin yadda ake son cire shi a cikin shirin fim ɗin? Tabbas za ku ji cewa a yanzu haka fa babban dalilin da ya sa masoya kallon shirin fim ɗin Labarina ke bayyana cewa idan har aka cire Aliyu Presido, to ba su ga wani babban jarumi ba a cikin shirin wanda za su tsaya kalla, don tabbas babu wanda yake burge su kuma yake taka rawar gani a cikin shirin fim ɗin na Labarina kamar Aliyu Presido. Hakan ne ya sa masoya kallon shirin fim ɗin ke roƙo da kuma kira zuwa ga daraktan shirin fim ɗin, wato Aminu Saira, tare da bayyana cewa kada a cire Aliyu Presido, don tabbas a yanzu haka fa za ku ji cewa a satin gaba da za a haska Aliyu Presido ana zaman makokinsa bayan kasancewar irin yadda aka bayyana mutuwar tasa. Sannan kuma za ku ji cewa a yanzu haka fa hankalin Kilishi ya tashi don ta fara bayyana cewa sam ko kaɗan ba ta da sa hannu dangane da mutuwar Presido. To ma sauraro, a yanzu haka dai mutane da dama na tunanin cewa za a ci gaba da haska shirin fim ɗin na Labarina daga inda aka tsaya, a yayin da kuma ake shirin shiga wani sabon salo ɗin kuma sabon tsarin, kasancewar irin yadda aka gama labarin su Presido a yanzu haka. Masu sauraro, don ci gaba da samun cikakkun labaranmu da kuma zafafan bidiyoyin waɗanda muke ɗauke da su da zarar mun ɗora, wanda a yanzu haka dai muke mai ƙara tunatar muku da kada ku manta, ku dai kafin ku wuce wannan bidiyon ku daure ku je ku danna mana alamar like, don hakan shine zai tabbatar mana da kuna samun cikakkun bidiyoyinmu da kuma zafafan labaran namu waɗanda muke kawowa.
Sannan kada ku manta, masu sauraro, kafin ku wuce bidiyon ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing ɗin kamar yadda muka nuna muku a baya, sannan ku kuma danna ƙararrawar sanarwar don ci gaba da samun cikakkun labaran namu da kuma zafafan bidiyoyin waɗanda muke ɗauke da su. Mun gode da kasancewa da mu da kuke yi a koda yaushe a wannan YouTube channel ɗin tamu mai albarka ta Kannywood 24 TV. Babu shakka a yanzu haka, masu sauraro, muna mai jiran ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyon don jin ta bakinku dangane da irin yadda aka bayyana cewa Aliyu Presido ya mutu a cikin shirin fim ɗin na Labarina. Mun gode, masu sauraro.